Ce ka ce.
Asali da fadar shugaban kasa ta kai bara da cafkawa furcin ɗan takarar mataimakin shugabancin ƙasar nan a Labour Party Yusuf Datti Ahmad. Shi tun wani jigo jam'iyyar PDP faɗi wa Peter Obi ya cewa tun lokaci bai kure ba kamata yayi ya dawo PDP. Sai dai an ga jam'iyyar PDP tana gare-gare garan gargaɗi wa gwamnan jihar Jigawan da ya yaga mata katukanta na rijista a lokacin da yake marabta wasu 'yan jam'iyyar PDP zuwa APC. Da ta ko dai ya nemi afuwa ko kuwa ta ɗauki mataki na gaba.
Duk da hararen da ake kaiwa jihohin Plateau da Benue da wasu sassa na kudu maso gabashin Najeriya, sai kuma gashi wani sabon umarni ya fito daga babban sufeto janar 'yan sandan tarayyar Najeriya, Kayode Egbetokun, da aka je na cewa a gaggauta janye jami'an tsaron 'yan sanda na Mopol saboda wasu dalilai wannan kuma bai bayyana ba. Sai su kuwa wasu daga cikin 'yan bindigan da ke yankin arewacin Najeriya, saboda tsabar isa da rashin taido haraji aka ji sun sanya mai gwabi akan wasu mutane a jihar Zamfara.
A kashin kashe da jigo jam'iyyar PDP Bode George ya bare na su kan lamirin ziyaran Wazirin Adamawa zuwa ga tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Da coci dai babu abin da tsohon shugaban kasan zai iya tsinana Wazirin Adamawa wanda ya kai wancan ziyara.
Sa'o'i kaɗan da aka ji gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna ya bare yana faɗin cewa ya zama wajibi shugabannin da suka gabata da suka kai kimanin tsawon shekaru da suka fito daga yankin arewacin Najeriya su fito fili kawai su nemi yafiyar al'ummar yankin arewacin Najeriya, saboda duk halin matsalolin da 'yan arewacin Najeriya ke ciki waɗannan shugabanni su suka jawo. Sai dai kuma shi tuna aka ji ministan ayyuka Dave Umahi yana mai ci gaba da dagewa da faɗin cewa shugaba Tinubu ya karya dukkanin wani lago na kabilanci da ake fuskanta a tsakanin kudu da arewaci.
Waɗannan da sauransu duk a cikin shirin An Ce Ka Ce wannan rana, wanda ni Ali Sami Mego tare da
Abdullahi Sama'ila ne riga
za mu gabatar muku. A yi sauraro lafiya. Masaro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannu mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na An Ce Kace. Shirin Talata na 3874 dindin. Ba dai za mu fafe faifan fara shiga cikin shirin gadan-gadan ba sai mun raɓe domin tabbatarwa da ɗimbin masu sauraron mu cewa idan fa jalla ya kai mu ranar Ladi nan akwai biki na cikan Nagarta Rediyo shekaru 20. Tana watsa shirye-shiryenta da daman gasken da ya shafi siyasa, addini da harkokin da kullum da labarai da sauran ɓangarori da daman gasken da wannan taro zai gaji gajigan jagorori a Nigeria da waɗanda suka taimaka da tallafa wa Nagarta Rediyon da za samu na ban girmamawa. To sai dai a gefe guda daga canji har Naija alkalma ne ke nunar da cewa dai akwai matsala sakamakon samun salwantar rayukan da ake a fada gwadin jihar Niger ta Mina Fatinni Muhammad Umar Bago. Ya kaddamar da cewa Marmazafa ya sanya dokar ta ɓaci daga ƙarfe 6 na yammaci har ƙarfe 6 na safiya. Na coci dai yunkurin hakan na zuwa ne domin tabbatar da ganin cewa an daƙile duk wani yunkuri da 'yan ta'adda da 'yan taratsi suke na salwantar daren al'umma babu ji babu gani a cikin dare. Tuni ma dai Bagon ke cewa jagorori musamman ma dai a yankuna su tabbata cewa ana ɗaukan sunaye na waɗanda suke kawo ziyara da alƙalman bayanan da suka shafe su. Da coci dai taron majalisar tsaro ne da ya tabbatar da cewa wannan shawara ce mafita game da hali da matsalar tsaro da ake ciki. Daga jihar Ikko kuwa maganan zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi na dai hango alƙalma na tabbatar da cewa duk mai neman na gani ina so na taka takarar shugabancin karamar hukuma, to fa dolen dole ne zai biya naira 5,500,000 a cewan hukumar shirya zaɓe mai zaman kanta jihar ta Iko. Haka zalika ɗan takarar kansila zai biya naira miliyan 1. Zaɓen dai zai gudana ne a 12 ga watan Yuli.
Da jam'iyyar APC ta tabbatar da aniyarta na shiga takarar ta bakin shugabanta Cornelius Ojelabi da sakataren ta Dr. Adeola Jakomba. Can kuwa daga wurin tare Abuja, ofishi na ministan shari'a ne aka ga dandazon matasa da kwalaye suna zanga-zangar nunar da cewa ba fa za su lamunci a ce Mele Kyarin kamfanin Kamfato Mai ya tafi shi kenan fa. Magana fa da zahiri, dole dole ne su faɗi cewa a fa bincika shi a kuma gurfanar da shi domin bincike yadda ya jagoranci kamfanin Kamfato Man. Domin dai ya bar baya da ƙura na sarƙa balbal yadda ya kamata a ce an bincika irin satukasa katsi da ya gudana a lokacin da yake jagoranci. Daga yankin kudu maso kudancin ƙasar na a PDP kuwa, kwamitin riko ne da jam'iyyar PDP ta zaɓa a jihohin Edo da Bayelsa domin tabbatar da garcewa ba a bar gibi na shugabanci a jam'iyyar PDP a waɗannan jihohi guda biyu ba. Jagoran kwamitin riko a Bayelsa dai George Tona aka baiwa. Sai mataimakin shi Ebilade Ekerepe. Sai da a jihar Bayelsa kuwa Bilome Egenowari ne aka zaɓa. Sai jihar Idan da aka zaɓo Nosa Ogieba. Cakuwa daga ƙungiyar lauyoyi ta tare ƙasar nan, ƙungiyar ce dai ta tana tabbatar da cewa dole dole ne ta yi dukkanin mai yiwuwa na tabbatarwa da gwamnati tarayya cewa akwai bukatan a bari a kirkiro 'yan sandan jihohi. Domin da ya kirkiro 'yan sandan jihohi a cewar ta zai taimaka wurin daƙile da yawan matsalolin da ke faruwa na kashe-kashe a jihohi da babu gaira babu sabab. Amma ci gaba da zama babu 'yan sandan jihohin ka iya ci gaba da sababu matsalolin da ake ci gaba da fama da su na tsaro a jihohin wannan ƙasa. Su kuwa can daga jihar Rivers, magoya bayan gwamna sun fi bare da dai suke ƙara zanga-zanga na nuna da cewa ya kamata a mai da Sim Fubaran a matsayin gwamna fa a kujeran shin da al'ummar jihar Rivers suka zaɓe shi. A kuma janye dokar ta ɓacin da ya kawo kan Toma Ibas ɗin da ke ci gaba da jagorantar jihar. Da can masu zanga-zanga dai dukkanin wata doka fa da ya kamata a ce an bi ƙarƙashin kundin tsarin mulkin ƙasa take. Kuma kundin tsarin mulkin ƙasan ta tabbatar da cewa babu dalili na ƙirƙiran kantoba a jihar Rivers ɗin adaka tun wurfa ya kamata a sauya wannan tsari.
To sai can kuwa game da sabon umarnin da aka ji babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya, Kayode Egbetokun, ya bayar na cewa a gaggauta janye jami'an tsaro na 'yan sandan Mopol a dukkanin jihohin Plateau da kuma Benue da wasu sassa daban-daban na Najeriya, waɗanda aka tura jami'an rundunar 'yan sandan na Mopol saboda wasu dalilai da babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya Kayode Egbetokun ɗin bai bayyana su ba. Wannan da umarni na babban sufeto janar na 'yan sandan tarayyar Najeriya na zuwa ne a daidai lokacin da ya yi wata ganawa da dukkanin kwamandojin rundunar 'yan sandan da suke sassa daban-daban na tarayyar Najeriya ta wayar tarho, wanda har ma aka je na mai karaciya wannan umarni na zuwa ne saboda duba dabaru waɗanda za a gudanar na aiki domin a magance dukkanin wata taɓarɓarewar tsaro da ake fama da ita.
Ɗan Najeriya da ya hango sufeto janar na 'yan sandan Najeriyawa yana faɗi wa 'yan sandan nan da aka fi sani da Mopol. Lallai ne fa su janye jami'ansu da ke ci gaba da bibiyan bayan wasu mutane da doka bata ce abu bayan su domin ba su kariya ba, kyakyacewa ya da dariya ya ce to su ci me. Harka ce fa ta samuwa da ƙaruwa. Su jami'an fata suke a tura su irin waɗannan wurare domin ana jan kaya na alawus alawus. A duk wannan fafutuka ba za ta sabu ba. Za dai gaba da dole biyayya bai zama dole ba, domin jami'an nan a nan ake gyara ta lamura sai ka ga sun saiti kawai. Amma koma menene ɗan Najeriya ya ce namu ido. Ga dai umarni yan daga Sufeto Janar, abu wannan umarni dai shine ka'ida, in kuma da matsala to daɗa.
Duk yankin karamar hukumar Leren jihar Kaduna kuwa, jigon jam'iyyar APC a yankin karamar hukumar Leren, kana kuma shugaban hukumar bayar da tallafin karo karatu na jihar Kaduna, Farfesa Yahaya Sale Ibrahim ne aka ji yana mai ƙara jinjina salon shugabanci na gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna game da yadda ya gudanar da taron jigajigan 'ya'yan jam'iyyar da suka fito daga yankin karamar hukumar Leren da aka ji a nan ne ma yake karawa da cewa.
Mun zo ne mu duba nasarorin da muka yi, sannan kuma mu duba matsalolin da muke fama da su a jam'iyyar mu ta APC, kuma sannan mu duba mutane da ke dawowa a jam'iyyar mu ba, kuma mu duba in akwai wanda suka bar jam'iyyar, mu duba wani dalili ne, saboda shi aikin siyasa kamar aiki ne na ƙwallon ƙafa ko ƙwallon base.
Wanda ke in ka riƙe ta zaka ruga da gudu inda zaka kai wurin da zaka samu point da kake so ka samu. So haka nan ita ma ƙwallon ka ruga ka riƙe, so kake ka ga gola ya rasa yanda zai yi. So abin da muke ƙoƙari mu yi kenan kullum, mu duba ina ne muka yi kure, ina ne za mu gyara, sannan kuma mu haɗa kawunan mu gaba ɗaya mu ga cewa mun fita ai daga rogo, wato mu tabbatar da cewa jam'iyyar mu tana yin abin da ya kamata, kuma mu tabbatar da cewa mun gode wa shi gwamna, domin gwamna ya ba mu mukamai da yawa, ya ba mu mashawarta da yawa, ya ba mu wanda suke riƙe da agencies, sannan kuma ya ba mu commissioner da dai sauransu. Wannan abun muna yi ne ba don komai ba, muna ƙoƙari ne mu ga cewa mun tabbatar da cewa jam'iyyar mu tana nan inda take kuma tana samun nasarar ta saba samu. Sannan gwamnan mu na jihar Kaduna shi ma mu ga cewa lalle ya sami nasarar da yake so, kuma mun tabbatar da mun aiwatar da abin da ya ce mu aiwatar da dai sauransu. Kusan abin da muka zauna muke ta maganganu kenan. Sannan haɗin kan nan mun daɗa jaddadawa juna shine hanya, shine mafita, shine abin da zai datar da mu ga abin da muke nema. To wannan kusan abin da muka yi magana kenan yau.
Ko akwai wani abu da ya faru ne ko yake shirin faruwa ka hango ya sa kuka gudanar da wannan taro?
A ba yau ba ne ba, kullum haka muke yi. Mukan yi taro a kowane abun nan na bayan wata 3, mukan kira kanmu gaba ɗaya mu zo mu duba kurakuran da muka yi, sannan wanda ya laifi muka samu rahoto mu gaya masa saboda ya canza, kuma wanda yake kyautata abubuwa shi ma mu gaya mishi shi ma ya kyautata abin da ya kamata ya kyautata, so that abin da ya kamata ya yi ya yi, abin da kuma baya yi mu ce masa dalle ya kamata ya ci gaba da yi, ko wanda yake yi mu ce masa ya ci gaba da yi. Kusan abin da muka zo kenan, babu wani dalili, babu faɗa, amma yanzu guguwa ce ta siyasa, dole ne ka rinka waiwaye saboda shine adon tafiya, kaga cewa ina ne kai daidai, ina ne kuma zaka iya samun kure. To abin da muka zo kenan, babu wani abin da ya faru da zai samu haka. Sannan kuma mai murna da mutane sabbi da suke shigowa cikin jam'iyyar mu, sannan kuma wanda in akwai su wanda suka fita daga jam'iyyar mu ga meye dalilin da yasa suka shiga, saboda mu tattake wuri, in akwai wani kure da muke yi ne mu gyara. Wannan shine kusan abin da ya samu kai.
Ƙarshe, mene saƙonka ga al'umman ƙaramar hukumar Lere, musamman ma waɗanda suke cikin jam'iyyar APC?
To alhamdulillah, yan jam'iyyar mu ta APC, jam'iyyar nasara, jam'iyyar dacewa, jam'iyyar mutunci, jam'iyyar gata, jam'iyyar kyautatawa, jam'iyyar mutuntawa, muna kiran ku da ku ci gaba da ba mu goyon baya, ku yi haƙuri da yanda muka zo muka sami jihar, amma abubuwa na suna gyaruwa, kuma insha Allah muna tabbatar muku. Kuma ina son duk wanda ya san yake jam'iyyar nan shekara 8 da suka wuce da kuma shekara 2 da muka yi yanzu, ya san cewa roman demokradiyyar da aka samu a Lere ba a same shi ba a wannan shekara 8. Kulan da aka samu a ƙarƙashin gwamnatin Malam Uba Sani a wannan shekara 2 da aka yi ba a samu ba a wancan. Daraja mutane da girmama su 'yan fati da ake yi yanzu ba a samu wancan goyon bayan, shawarwari da kuma yadda da abin da suke yi ba a samu ba a wancan lokacin. Duk wata jam'iyya zaka je bulayi ne, kuma ka ji alan waƙa ya ce gara ne bara da bulayi, to ba musu tunanin kai bara kuma kai bulayi, ana tunanin ka zauna kai ka gina wannan fatin, lokaci ya zo kuma za ka ci daɗin fatin. Idan an mawa ne ka san cewa kai ma lokaci na zuwa za a maka, to a yi haƙuri insha Allahu. Kuma muna goyon baya, muna godiya da goyon baya da suka ba mu. Muna ma gwamna, mai girma gwamna, godiya ƙwarai na mukamai da ya ba mu a wannan karamar hukuma tamu. Muna fata Allah ya tsare mana shi, ya masa gatan da duk ya kamata dan adam ya samu daga wajensa. Muna addu'a Allah ya mashi kariyan da dukkan dan adam ke samu wajen Allah. Muna roƙon shi Allah ya bashi iko na ci gaba da ayyuka na alkhairi da ya fara.
Jigon jam'iyyar APC daga yankin karamar hukumar Leren jihar Kaduna kenan. Kana kuma shugaban hukumar bayar da tallafin karo karatu na jihar Kaduna, Farfesa Yahaya Sale Ibrahim, lokacin da yake ci gaba da jinjinawa salon shugabancin gwamna Malam Uba Sani game da yadda ya gudanar da taron jigajigan 'ya'yan jam'iyyar waɗanda suka fito daga yankin karamar hukumar Leren, da aka je na mai karaciya gwamna Malam Uba Sani ya ciri tuta wacce ya kamata dole a yaba shi.
To sai dai a gefe guda can daga kai kawo da ake na rikita ta rikitan ya ga ya gan ya fito 'yan siyasa domin barin jam'iyyarsa zuwa wata jam'iyya ce da aka wai gari jigo jam'iyyar PDP. Shi ma dai ya bi sahun masu kira-kiraye da farauto Peter Obi na cewa ya dai kamata ya daina tsalle-tsallen jam'iyya, ya dawo kawai ya dire a jam'iyyar PDP, domin dai akwai dama da zai iya dama siyasar shi ba tare da samun matsala ba. Shagun sahun mine da ya ƙila yana tabbatarwa da Peter Obin cewa ya dai kamata duk amai ɗaukar ya dawo jam'iyyar PDP kawai a ci gaba da tafiya tare, domin dai akwai dama a 2027.
Kuma za a iya samun nasara a wannan dama da aka samu a daka Peter Obin ya bar jam'iyyar Labour Party ya dawo jam'iyyar PDP, kawai siyasar shi za ta fasken ɗan goma. Sai dai can a gefe guda daga Jigawa dai PDP ne take korafi da tabbatar da cewa ba za ta lamuci yunkurin da ake yi mata ba na ci mata mutunci da zarafi ta hanyar yadda aka wayi gari gwamna sukutun da guda ya ɗaga katin jam'iyya ya gasa ilin da yake tarban wasu 'yan jam'iyyar PDP da suka da jam'iyyar APC. Da can PDP dai ba za ta lamunci wannan ba, kuma tun wuri tana faɗi wa gwamnan jihar Jigawan cewa ya dai kamata ya janye wannan yunkuri nashi ya kuma nemi afuwa. Ma daman biya kan fato jam'iyyar PDP za ta ɗauki mataki na ci mata zarafin katin rijistar jam'iyya da ya haka siddan.
Duk can kuwa dangane da ci gaba da kai harare da ake a jihohin Plateau da Benue da kuma wasu sassa daban-daban na kudu maso gabashin Najeriya. Wannan da ya bayana an ji wata sabuwar sanarwar babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya Kayode Egbetokun da aka je na tabbatar da duniya a wannan rana cewa a gaggauta janye dukkanin jami'an 'yan sanda da aka fi sani da Mopol a dukkanin jihohin da aka tura su domin kwantar da tarzoma. Sai dai kuma duk da irin wannan umarni na babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya, ba jiya bayyana manyan dalilan da suka sanya ya ba da wannan umarni ba. Sai dai yana mai kara da cewa wannan da na zuwa ne a daidai lokacin da ake ƙoƙarin ganin cewa an samar da wasu sabbin dabaru na magance matsalolin tsaro a sassa daban-daban na wannan kasa. Kana kuma tuni ma da aka hangi kwamandojin rundunar 'yan sandan tare Najeriya jim kaɗan bayan kammala tattaunawa su da babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya ta wayar sun bayar da umarnin a janye dukkanin waɗannan rundunar 'yan sanda na mafallin da aka tura a jihohin Plateau da kuma Benue da sauran sassa daban-daban na kudu maso gabashin Najeriya da ake fuskantar matsalolin tsaro. Duk kuwa da rashin tabbatar masa da dalilan da ya sanya babban sufeto janar 'yan sandan tare Najeriya ya ɗauki wannan matakin janye rundunar 'yan sandan na mafola dukkanin sassa daban-daban na jihohin. Sai dai kuma an ji babban sufeto janar na 'yan sandan tare Najeriya Kayode Egbetokun yana mai kara cewa za a duba yiwuwar sake dabaru ga dukkanin wata tawaga da ya kamata a tura ta magance matsalolin tsaro, inda yake mai kara cewa dole ne a tabbatar da an daidaita musu sahu game da aikin da za a tura su a jihohin da ake fuskanta wannan matsaloli, inda ya ce ainihin manufar ita ce ta samar da dabarar tabbatar da kauda dukkanin wani rikice-rikice da hararen da ake kaiwa a jihohin, musamman ma da jihohin da a yanzu haka dai matsalolin suka fi kamari. Sai dai kuma watakila irin waɗannan wasarere da rashin ɗaukan matakin tsaron da ake yi ne a jihohin ya sanya aka ji su wasu daga cikin 'yan bindigan da ke yankin jihar Zamfara har ma dai sun samu isar saka zunzurutun kuɗaɗe ga mutanen da suka sata guda 12 da aka ji suna mai tabbatarwa da duniya cewa dole ne sai an kama su zunzurutun kuɗaɗe da suka kai naira miliyan 60 kafin su sako mutane 12 da suka yi garkuwa da su a jihar ta Zamfara. Sanya dokar tabbatar da kawo naira miliyan 60 din na zuwa ne ta bakin ɗaya daga cikin 'yan ta'addan yankin jihar Zamfara wanda aka fi sani da Bakatsine ɗan jarida, wanda ya ce dole ne sai an tabbatar da cewa an kawo waɗannan kuɗaɗe. A wani rubutu da ya shafinsa na Twitter, wanda har ma aka je na mai ƙara lissafo al'ummomin Zamfaran da suka haɗa da Koloma da ɗan hayan Zargado da kuma Zargado da ɗan Gwadabe da Sabuwar Tunga, Makini, Bubaka, Yalwa da Bawada da kuma manya da wasu sassa daban-daban, waɗanda ya ce yana zargin su da taimaka wajen tabbatar musu da hararen soji, wanda ya ce dukkanin waɗannan al'ummomi da ke wannan yankuna ne za su tattaro ɗancan kuɗaɗe naira miliyan 60 kafin ya sako waɗancan mutane 12 da ya garkuwa da su, saboda yana zargin su da taimaka wajen kai musu harare na rundunar sojin tarayyar Najeriya a jihar Zamfara.
To sai dai a gefe guda can shi Bode George ne jigon jam'iyyar PDP aka wayi gari yana faɗi wa Wazirin Adamawa cewa ziyarar nan fa da aka ga Wazirin Adamawa ya bi tawaga zuwa gidan tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, ziyara ce fa da ba ta da wata alfanun da za ta iya tsidana Wazirin Adamawa a can Bode George. Domin dai babu wani karsashi da kanshin ɗan goman siyasan da tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yake da shi da har za a ce wai Atiku Abubakar ɗin yana makalkale masa domin a samu wani ƙarin kumari a siyasance. Bodejoji ya ce dukkan wani yunkuri na haɗaka fa ba zai haifar da ɗa mai ido ba. Kamata ya yi a yi fatali da dukkanin wannan haɗakar, domin babu abin da ake ƙoƙari kawai illa ƙara rage ƙarfin jam'iyyar PDP da alfanun ta a lokacin zaɓe.
Wanda wannan ba zai faro da siyasar Najeriya ɗa mai ido ba. A cewar Bodejo abin takaici ne hali da yanayi da aka nuna, musamman ma dai a wurin wannan ziyara. Domin dai tsohon shugaban kasa fa ba ɗan jam'iyyar PDP ba ne, a daka babu dalilin kai irin wannan ziyara.
To sai dai can kuwa shi gwamna Malam Uba Sani na jihar Kaduna ne aka ji a bare yana tabbatar da duniya da dukkanin shugabannin da suka shuɗe tsawon shekaru 20 na yankin arewacin Najeriya cewa lokaci yayi da ya kamata su fito fili su nemi gafarar jama'a akan matsalolin da suka gayyato musu, wanda ya ce da gaskiyar magana dai idan aka duba irin hali na kakanikayi da al'ummar yankin arewacin Najeriya suke fuskanta da ma ƙasa Najeriya, waɗancan shugabanni da suka yi shugabanci a tsawon shekaru 20 da suka gabata ne suka gayyato al'ummar yankin arewacin Najeriya da suke matuƙar cin kwakwa a halin yanzu. Wannan dai kalamai na gwamna Malam Uba Sanin na zuwa ne a daidai lokacin da aka je na tabbatar da duniya lokacin da wata jarida take tattauna da shi game da irin sukar gwamnatocin da ake yi na yanzu, inda yake mai karaca shi ko kaɗan ma dai ba shi da matsala da dukkanin masu sukar gwamnatocin na yanzu, amma da yana so ya ƙara tabbatar da al'ummar arewacin Najeriya waɗancan shugabanni da suka gabata a tsawon shekaru 20 ɗin su ne dai shugabannin da suka gayyato dukkanin tarin tulin matsalolin da al'ummar arewacin Najeriya da ƙasa Najeriya ke fuskanta. Gwamna Malam Uba Sanin yana ƙara kirarin cewa matsalar arewacin Najeriya ba ta faro ba ne na tsawon shekaru 2 da suka gabata, ta faro ne na tsawon shekaru 20 ɗin da suka gabata, wanda ya ce kuma dukkanin aiki ne na waɗancan shugabannin da suka gabata tsawon shekaru 20 ɗin a Najeriya, wanda ya ce su ne dai ba su gudanar da abubuwan yadda suka kamata ba. Saboda haka ne ma da yake mai ganin cewa dole ne su fito fili su tabbatar da sun nemi yafiyar jama'ar arewacin Najeriya game da matsalolin da suka jefa su a ciki. Daga nan ne kuma sai aka je na mai kara cewa dukkanin dai wannan matsalolin da ake fuskanta a arewacin Najeriya da irin tsaffin shugabannin ƙasa da kuma gwamnoni ne da sanatoci da sauran 'yan majalisar wakilai da kuma dukkanin sauran mukamai na yankin arewacin Najeriya da suka gabata a tsawon shekaru 20 ne suka gayyato wannan matsalolin, da ya ce bisa yaudarar da suka yi wa arewacin Najeriya cewa za su gudanar da abubuwa su magance matsaloli. Yayin da shi kuwa ministan ayyuka Dave Umahi tuna aka je yana ci gaba da dagewa da faɗawa duniya da 'yan arewacin Najeriya cewa dukkanin irin cece kuce da ake yi na ganin cewa ana yin 'yan bora da 'yan mowa a game da mukamai da wasu abubuwa da suka shafi ƙasa Najeriya tsakanin kudancin Najeriya da arewacin Najeriya, ai shugaba Tinubu ya riga ya karya dukkanin wani lagu na matsalar kabilanci da ake fuskanta tsakanin kudancin Najeriya da arewaci. Wannan dai kalamai na ministan ayyukan Dave Umahin na zuwa ne a daidai lokacin da yake ƙara haskakawa al'umma cewa su gane shugaba Tinubu ya zo ne domin ya magance matsalolin da 'yan Najeriya ke fuskanta baki ɗaya. Wanda har ma aka je cikin wata sanarwa da babban mai taimaka masa kan harkokin yaɗa labarai Uchenna Oji ya fitar, yana mai tabbatar da duniya cewa kafin waɗannan shekaru 2 da suka gabata dai yankin kudu maso gabashin Najeriya yanki ne waɗanda aka manta da su a dukkanin wasu mukamai da abubuwan da ke faruwa tare Najeriya, sai dai kuma an je na mai ƙara godewa shugaba Tinubu da ya ce tun da ya zo ne ya riga ya karya dukkanin wani lago na kabilancin da ake nunawa yankin kudu maso gabashin Najeriya, da ya ce yanzu dai gaskiyar magana da yankin kudu maso gabashin Najeriya suna ta ƙara ɗiban roman dimokuraɗiyya a cikin gwamnatin ta shugaba Tinubu. Ministan yana ci gaba da godewa shugaba Tinubu na kan aniyarsa na ganin cewa ya karya dukkanin wani lago na kabilancin da ake fuskanta tsakanin kudu maso gabashin Najeriya da kuma rarraba kawunan al'ummar Najeriya da ake a kan batun kabilancin.
To sai dai koma menene tsakaninmu da masu haro akwai alƙawarin na cewa su tura saƙonni na ra'ayi da raɗin zukata, za mu karanto irin waɗannan saƙonni suna hannu. Ga Abdullahi na Riga zai yi tsakure a cikinsu.
Sakon na farko ya fara ne da cewa an ce ka ce a gaskiya 'yan arewacin Najeriya ba za su taba daina siyasar kuɗi ba, da zaran da sun ga kuɗi jikinsu har rawa yake yi su mance da dukkanin wahalhalun da shugabannin suka sanya su. Sako daga Abdu Jali, unguwar Karfe, Zaria City. Ado dan gane gidan wanzamai doka kudan ko ya ce Allah ka taimaki mai taimakon talakawa. Raba mai gwaba dan ya ce an ce ka ce ina muku fatan alkhairi. Mai wannan sako ko cewa shugabannin arewa ai ku kun san abin da ya dame ku da ku da iyalanku, amma talakawa ko oho. Sakon Sale mai shinkafa unguwar Migiwa. Nugon mai Manchester ko cewa an ce ka ce ai APC ta zama damisar kwali a arewacin Najeriya, saboda dai lokaci kawai muke jira mu karasa da gwargwaje ta. Sakon mu daga bako ya ce dan Allah talakawa mu riƙa yi wa manyan arewa addu'a ba tsinuwa ba. Sakon Mariya matar Laura Rafin fa Zaria. To kuma dai za ku iya turo da sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 08085400231. Da fatan za a tsarkake bakin alƙalami kana a turo da saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon sakonninku.
To a gaida na Riga. To kuma dai menene su waɗanda aka zaɓa suke biki biki akan madafi ko ne kamata sun ci ɗaya musu da kwanakin nasu akan madafi ko?
Kuma su waɗannan kwanaki ƙara zanzarewa suke a kullum kwana. Daga Talata nan kwanakin sun dawo 776 kacakal. A yi ban kwana da kujer idan madaida za a zuba gaman katari babu kiran kuda gida ba tsigo su kama da fiko ba mutuwa ba ta zo ta an gabaran sa da ke faɗaɗa kan madafi ba.
Yanzu kuwa sai da kaci Abu Muhammad Ahmad Sagir Ali San Fambego ɗauke da aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
A huwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa hauro su mai tumbin hauro na Mallam Bukar da Fatin Abu da ‘'yan tayi kate a daman karan tsaye hauro biyawa a zurwa jabolan tuna baya zige jawa ya yi waiwai da ‘'yan alaraini na yi a gili zayin da muke hauroran hauro biyawa. A yanzu zaka sun yi gamgame ji urankai na santalota wari mara dandamazan ‘'yan akiba. Ca suke zaɓi sankan dubun bibiya da daɗi shirin bakwai ba za su zaɓa lesassar zunkoron kurkawa zurwajen RBC a takwan limar hauro biyawa su yi mata sutayal. Wasalam, huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙar Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan. Nasirin Yakubu Birnin Yara kan shirye shirin na an ce ka ce sai Abu Muhammad da Ahmad Sagir Ali Safan Beguwa. Abdullahi Sama'ila na Riga ke fatan za tarba a wani sabon shirin na
An ce ka ce.